Ya sa sun huta. Jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani ya jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako da kariya, ya taimaki masu taimaka masa a mataki na ƙasa. A Shehu Yusuf Samar ga cikin a Shehu Talha Abubakar Abdullahi, shugaban gudanarwa a Shehu Abdulnasir Abdulmuhi da dukkan mataimaka, jagoran agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimaka baki ɗaya. Muna haɗuwa a wannan masallaci, muna addu'a Allah ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana taimako, ya taimaki masu taimaka wannan addini da baiwar da Allah ya yi musu ta ilimi ko ta dukiya, ko baiwar da Allah ya yi musu ta jagoranci, da addu'o'in alkhairi da ake yi, da fatan Allah ya karɓa ayyukanmu baki ɗaya. Yau cikin ikon Allah muna 8 ga watan Zulqa'ada 1446 bayan hijira, daidai da 6 ga watan 5 2025 kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin wannan littafi da muke karantawa kowace Talata, Hallul Masail fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bid-Dalail. Wannan littafi, kamar yadda muke faɗa kullum, an wallafa shi shekara kusan 55 da suka gabata don ya magance matsalolin wasu daga cikin ɗaliban ilimi da ba su fahimta, wato ba su fahimci muhimmancin fikihun musulunci ba a ƙasar Mali. To wannan littafi zai amfani dukkan al'umma a wannan duniya baki ɗaya, saboda zai nuna muhimmancin fikihun musulunci, saboda ayoyi da hadisai da malamin ya kawo don ya karfafi bayanan da malaman suna suke akan fikihun musulunci. Muna fata Allah taimake mu. Darasin da ya gabata, gabar da muke ita ce wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mustada'a wa an yuhibba lillahi wa yabghida lah wa yarda lah wa yaghdaba lah wa ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Ko ba ka ba? Idan muka ce kiyaye dukkan gaɓoɓi ya wajaba akan mukallafi wanda shari'a ta hau kansa gwargwadon ikonsa, kuma in zai yi soyayya ya yi don Allah, in zai yi ƙiyayya ya yi don Allah, kuma ya yi yarda don Allah, ya yi ƙiyayya don Allah, ya riƙa umarni da kyakkyawan aiki, yana hani daga aikata mugun aiki. A nan muka tsaya muka fara sharhi ko? To a sharhin ta ina?
إنما وليكم الله ورسوله.
To muna inda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani bayan malam ya yi magabaciya, ya ce wa yajibu 'ala al-mukallafi an yuhibba bi sababi ta'atillah. Wajibi wanda duk shari'a ta hau kansa, namiji ne ko mace, ya wajaba a kansa ya kasance ya yi soyayya saboda ɗa'a ga Allah. Haka ƙiyayya ma, wa ya ghadiba fillah, kuma in zai yi ƙiyayya ma ya yi ƙiyayya fillahi, saboda Allah, ai bi sababi ma'asiyatillah, saboda saɓon Allah da suwana suke yi ko wane yake yi, shi nake kyama, Ba zatin jikin mutumin ba, da zai daina shi kenan. Ina fata muna tare. قال الله تعالى: إنما وليكم الله ورسوله. Kawai majibincinku shine Allah da manzansa. Wallazina amanu, haka waɗanda suke imani su ne majibintanku. Ma'ana, waɗanda suke da imani su ne masoyanku. Kar ka zama maƙiyin Allah shine masoyinka. Ina fata ana ganewa. Kar ka zama maƙiyin Allah kana son sa amma ba ka son masoyin Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata, waɗannan da aka ce masoyan Allah su ne suke tsaye da sallah, wa yutuna zakka, kuma suke ba da zakka, wa hum raki'un, kuma su masu yin ruku'u ne. Idan mutum ya yi ruku'u to zai sujjada. In ku yi ruku'u ya yi sujjada, ai da a tsaye yake, ko ba haka ba ne? Ko ba daga tsaye zai ruku'u ba? To ana nufin masu sallah ne, ba kawai ruku'un za a yi a wuce a tafi ba. An ambaci ruku'u amma ana nufin yin sallah, domin ruku'u yanki ne mai girma a cikin ayyukan sallah. Saboda haka ana nufin masu yin sallah. To idan aka ce alladhina yuqimuna as-salata, ay an faɗi sallah, wa yu'tuna zakata, masu tsaye da sallah suna ba da zakka, sai aka ce wa hum raki'un. Wannan bayan tsaye da sallah da suke yi da ba da zakka, to halin kasancewarsu kowane lokaci suna sallah, ba sallah suke wata ran su yi wata ran su bari ba. Wanda muka karanta suratul ma'un, alladhina hum an salatihim sahun, ba haka suke yi ba. Ina fata muna tare. Sai aya ta wannan ya ba mu wannan bayani. Aya ta gaba ta ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wa man yatawalla Allah, wanda duk ya so Allah to shine masoyinka, shine kake so, wa rasulahu, ya so manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallazina amanu, ya so masu imani. Dan muna magana akan cewa ka so mai son Allah, ka so mai son addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya so Allah, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so waɗanda suka yi imani, to waɗannan mutane su ne rundunar Allah. Ba a faɗi hakan ba, don abin da aka faɗa shine fa inna hizballahi humul ghalibun. Aka ce to lallai rundunar Allah su ne masu rinjaye. Kenan ashe wanda ya so Allah, ya so manzansa, ya so muminai, to ashe su ne rundunar Allah. Tunda aka ce waɗanda suke rundunar Allah su ne masu cin nasara, masu rinjaye. Jama'a muna tare? Saboda haka wannan aya ta suratul ma'ida, aya ta 56 zuwa ta 55 zuwa 56. Wa qal, Allah maɗaukaki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. La tajidu qauman, baka samun wata al'umma, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, da suke imani da Allah da ranar ƙarshe.
Ba za ka samu wata al'umma da take imani da Allah da ranar ƙarshe, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, amma suna ƙauna ga waɗanda suke gaba da Allah da manzonsa. Ba za ka samu wata al'umma suna imani da Allah, suna imani da ranar ƙarshe, amma suna ƙaunar masu ƙiyayya ga Allah, masu gaba da Allah. Kenan inda ake samun al'umma ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar ƙarshe, to ba za su yi soyayya ga maƙiya Allah ba, kenan za su yi soyayya ga masoya Allah. Muna tare? Kenan ba za a same su suna gaba da wanda yake ƙiyayya ga Allah da manzonsa ba. To waɗannan mutane ba za a same su a haka ba, walau kanu aba'ahum, ko da ubanninsu ne. Uba bai son Allah, bai son manzon Allah, kai kuma kana son sa, annabi. Abin da ake nufi kenan. Rashin son wanda bai son Allah ibada ne, ba zatin jikinsa kake ƙi ba, mugun aikinsa kake ƙi. Allah ce ko da ubanni ne, to idan mutum babansa ne ya kafirce, misali, Allah ya sauke, to ai duk da kafircinsa a matsayinsa na uba, dole ka kyautata masa abin da bai saba wa Allah ba, komai kafircinsa. Domin Allah subhanahu wata'ala da ya zo magana akan bauta masa shi kaɗai, sai ya ce kuma uwaye, uwa da uba a kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta, ya tabbatar, alla ta'budu illa iyyah, kar ku bauta kowa sai shi, ba bauta kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, amma uwa da uba a kyautata musu. Kenan da uwa da uba ba bauta musu ake ba. Wa ake bautawa? Allah. Su ne ake musu kyautatawa. Menene kyautatawa? Kyautatawa shine uban da yake buƙatar wurin zama da ba shi da shi, ɗan yana da shi ya ba shi. Abinci yake buƙata ba shi da shi, ɗan yana da shi ya ba shi. Tufafi yake buƙata, ɗan yana da shi ya ba shi. Haka uwa, haka uba. Duk wata buƙata, musamman mu ce magani, sayan magani a asibiti ko kuma kaiwa jinya da uba yake buƙata, ɗan yana da halin yi masa, wajibi ne ya yi. Haka uba, haka uwa. Kyautata musu ake yi a duniya. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ka kyautata musu, ka abuce su da kyautatawa a duniya. Amma fa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Da za su fitine ka su ce ka bauta wa abin da Allah, wato abin da Allah ya ce kar a bautawa shine wani Allah, kai shirka da Allah, kar kai biyayya a nan, in ji Allah. Amma a duniya duk kyautatawar duniya kai musu. Ina fata muna tare. Saboda haka da mahaifi ko mahaifiya za su ce ka je kai musu wani abu na sabon Allah, sai ka ba su haƙuri, ka ce wannan kan haƙƙin Allah ne, amma duk wani abu da ba wannan ba a faɗa mun zan yi.
Kuna ji ko ba kwa ji? Uba ya ce a sai masa giya misali, ko uwa, ko wani abu dai mummuna a shari'a, to ɗa ba zai ce ai tunda babana ne bari in je in yi. Za ka yi abin da bai saba wa Allah ba. Da kai da uban duk Allah ne halicce ku. Ko babanka ne halicce ka? A to. Ko da ubanninsu ne, au abna'ahum, ko da ƴan uwansu ne, ga ƴaƴansu ne, wanda kake so kana son ƴaƴanka, to ƴaƴanka suna son wani Allah, suna son wanda bai son addinin Allah, to Allah ce kar ka so su a wannan layi. Ubanni ma haka, ƴaƴa ma haka. Aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, yayu kannai suna son abin da Allah baya so, suna aikata abin da Allah baya so, to a wannan layin kar ka so su, a wannan layin kar ka so su. Kyautatawa ko mun yi magana daban, ma'ana ba za ka ƙarfafe su akan mugun halinsu ba da mugun aikinsu ba, ba za ka taimaka wa mummunan aiki ba. Aw ashiratahum, ko danginsu ne gaba ɗaya. Ina fata muna tare. Ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a zukatansu, waɗanda suke ƙi don ƙin Allah, suke so don son Allah, ko da ubanninsu ne, ko da ‘ya'yansu ne, ko da ‘yan uwansu ne, ko da danginsu ne. To wanda suke son mai son Allah, suke ƙin mai ƙin Allah, to su ne Allah ya rubuta imani a zukatansu. Allah sa muna tare. Wannan wurin fa yana da muhimmanci. Kowanne ma haka ne. Amma ai akwai ƙarin bayani a wani wuri. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya ƙarfafi irin waɗannan mutane da wani ƙarfi daga wurinsa. Wanda duk ba kowane mutum ne zai jajirce ya ce ni sai abin da Allah ya ce. ‘Yan uwa da ‘ya'ya da iyaye su taru su ce sai ka yi kaza, ce a ni sai abin da Allah ya ce. Ba kowa ba ne. Sai wanda Allah ya karfafe shi. Sai wanda yake tuna Allah, yake tuna cewa da kai da uwa da uba da ‘ya'ya da dangi da ‘yan uwa duk Allah ne ya yi ku. Suratul Mujadala aya ta 22. Muna tare jama'a, saboda haka a lura da wannan. Waja'a fil hadith, ya zo a cikin hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: awthaqu ura al-iman al-muwalatu fillah wal mu'adatu fillah wal hubbu fillah wal bughdu fillah. Rawahu at-Tabarani fil Kabir. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce awthaqu ura al-iman, mafi ƙarfin mariƙar imani. Ura, akwai kofi mai marika ko? Idan mariƙar kofi tana da ƙarfi, sai dai ku yaga kofi in ka riƙe. Haka ne? To a nan ana nufin mafi ƙarfin mariƙar imani. Abin da ake nufi a nan, wato imani mai ƙarfi ga ɗan adam, almuwalatu fillah, jibinta don Allah, ma'ana soyayya don Allah, ka so mutum don yana son Allah, shine imani mai ƙarfi. Allah sa muna tare. Wal mu'adatu fillah, da kuma gaba don Allah. Mu'adat adawa kenan, shine yan siyasa suke cewa adawa. Wato da hamayya ake cewa, suka babbata kalmar da kuma yan adawa. Ba adawa ta yi ƙarfi da yawa.
Kalmar ba ta da kyau, amma hamayya, kana son kaza, ina son kaza, to ana hamayya ke. Amma adawa, ana sa su gyara. Wal hubbu fillah, kuma ya zamanto abinda Allah subhanahu wata'ala yake so shine so don son Allah. Kana son mutum don yana son Allah, yana son addinin Allah. Wal bughdu fillah, da kuma ƙi, kana ƙin mutum don yana ƙin addinin Allah. Ina fata muna tare. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kenan. Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisi fil Kabir. Muna tare. Wa qala: man a'ta lillahi wa mana'a lillah wa habba lillah wa abghada lillah wa ankaha lillah faqad istakmala imana. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace: man a'ta lillahi, wanda ya bayar don Allah, ba don a faɗa ba, ba don a gani ba, ba don a yaba a yaba ba. Wa mana fillah, da ya zo hanawa ya hana don Allah. Me ya hana don Allah? Wanda yake ƙiyayya ga Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma mutumin ya sa shi wani abu wanda ya saba Allah, ce ba zan yi ba. Ina fata muna tare. In bayarwa ne, ya bayar don Allah, don Allah ya bashi lada. In hanawa ne, ya hana don Allah. Shi ana bikin gargajiya, ana so al'adu a farfado da su don kar su bata, su bata mana ɗan ubansu bala, su bata mana, a kawo addini ko ina magana musulunci ake yi. Al'adun banza, al'adun wafi da suka saba wa shari'a. Ya ce a kawo maƙudan kudade a baya. Bai hana don Allah ba, wannan ya bayar don wani Allah. An ce ya hana don Allah. Ma'ana idan za a taimaki addini fa a ga kwazonka. Amma yawanci yanzu in ana bikin gargajiya, wai ana tuna jahiliya, sai mutum ya fito tsirara ya sa ganye, wai zai tuna da ɗin kafirci ana tuna ta ne. Ka san da wasu ba ganyen ma babu na sawa. Aka zo ana sa ganye, wai sai a ce to a tuno kafirci, a tuno sa ganye. Ba haka magana take ba. Kai da ka zo Allah ya kawo ka zamanin riga da wando da jamfa da yar ciki da hula da takalmi har da rawani. Allah ya baka wannan daraja, yanzu in za ka fito gari sai ka yi wannan adon. Wanda ce wai a koma a tuna kafircin da a ce su tuttuɓe rigunan su duka su ajiye su sako su sa gashin angulu a kansu su ga. Ko ba yi? To yana da kyau ne. To ka hana wannan, kar ka ba su taimako. To ka hana don Allah. Wa habba lillahi, kuma yayi soyayya don Allah. Wa abghada lillahi, yayi kiyayya don Allah. Wa ankaha lillah, yayi aure don Allah. Ta yaya aure don Allah? Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mai iko dama, in yana da dama ya aure, ba dole ba. Amma rashin aure kuma zai rage al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj, Faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Ya taron samari, don me? Don su suke kan ganiyarsu, suna da iko su yi aure, inji Annabi. Man istata'a minkum alba'ata, idan kana da ikon ɗaukar ɗawainiyar aure to ka yi ba'ata. Ɗawainiyar aure kuma sai an zana maka, tun daga wurin zama da sadaki da tufafi da abinci da magani. In aka tsaya nan ma an faɗi manya-manya, da karantar da addini, duk suna cikin ba'ata. Wanda yake da ikon wannan ya yi aure, domin aure yana sa mutum ya rintsa ido daga kallon haram a kan layi, a kan titi. Yana sa a kame daga shiga cikin halaka ta shige-shige. Faman lam yastati', to ba bar abin kawai haka ba, tunda akwai mai iko, akwai mara iko. Wani bai da iko yi. Wanda ba shi da ikon yin aure ba, ba shi da ikon ba'ata, fa alaihi bisawm. An hore shi da ya riƙa yin azumi kullum. Idan azumi kullum shi zai taimake shi ya kare addininsa, ya riƙa yin azumi. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Shi aure yana kare wannan, in ba shi da iko ya azumi. Fa innahu lahu wija'un. Shi azumi garkuwa ne ga ɗan adam. Saboda haka wanda yana azumi, ko zaginsa aka yi ma an ce kar ya rama, saboda ya fuskanci Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana bautarsa. Wannan zai hana shi aukawa cikin miyagun ayyuka. Saboda haka, وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Allah ya ce wanda ba shi da iko na yin aure ya kame har Allah ya wadata shi, in ji Allah. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Wanda ba shi da iko na ɗaukar ɗawainiyar aure, to ya kame har sai Allah ya wadata shi daga falalarsa. Kaga ai hadisin can da muka karanta, ai ayar ya fassara.
Suratul Nur.
Jama'a muna ji?
Muna ji lokaci.
Saboda haka ka yi soyayya don Allah, ka yi ƙiyayya don Allah, ka yi aure don Allah. Aure don Allah don kamewa daga aukawa haram. Ba auren sha'awa ba. Ya aurensa 17. Ya auri wacce ya saki kwana kaza, ya saki, auri wacce kwana kaza. Ko babu masu yin haka? To wannan ba don Allah ya auren ba. Ya sake sau 32 ko? Dozin uku saura kaɗan.
Shi da za a riƙa auren nasa ana sako masa.
To ai shi ma haka ake fata. Duk wanda yake aure yake saki 'ya'yan mutane, shi ma ya shirya. Ya shirya 'ya'yansa mata. Ko kuma kar ya yadda ya haifi mace. Tunda dai shine mai iko. Za a yi ta sako masa 'ya'yansa ya rasa yadda zai zuba su. Kama tadinu tudan. Inda kai haka za a yi maka. Ba uban da zai ke gina ɗaki a gidansa ya ce ‘ya'yansa mata in an sako su su zauna a nan. Akwai uban da yake yin haka ne? Wasu wani sun tafi shi kenan. Wanda duk ya yi waɗannan abubuwa, a'ata fillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi wa ahabba lillahi wa abghada lillahi wa ankaha lillahi faqad istakmala imana. To ya cika imaninsa. Allah ya cika mana imanin.
Amin malam.
Imam Ahmad da Tirmidhi sun ruwaito wannan hadisi. Muna fata Allah taimake mu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Allah ya taimake mu, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Saka da alkhairi.
وعليكم السلام. Yawwa, bismillah. Bismillah.
Na'am.
Akan sallah.
Bismillah.
Wanda bai samu jami'in azahar ba, sai aka zo la'asar, kuma bai yi la'asar ɗin ba, zai iya bin azahar ɗin jam'i la'asar ɗin, amma yayi niyan azahar saboda ya samu jami'in?
Na'am. Na'am. Ba zai iya ba. Ba gane? Don niyyar wancan azahar ce, kai kuma niyyar ka la'asar ce.
Sai dai mutane su tambaya mu.
Tambayar ita ce, mutumin da yake zai yi sallar azahar sai ya samu ana sallar la'asar, wai zai bi sallar la'asar ɗin shi kuma da azahar ya niyyar azahar?
Eh, niyyar
Muka ce wannan bai inganta ba ga Malikiya, saboda haka sallar liman da ta mamu dole su zama iri ɗaya. Ina fata an fahimci wannan. Na bismillah.
Akwai abu da zaman tahiya.
Na.
Wurin da aka zauna zaman tahiya, haka wani ya miƙe yatsansa ɗaya, ɗaya kuma yana ta kaɗa ta.
Eh.
To karatun daban-daban ne ko kuma duka?
Ya ce wani lokaci in an zauna ta hiya, wasu na motsa yatsunsu, wasu kuma suna miƙe yatsun.
Motsa yara.
Ya ce to karatun daban-daban ne? To karatun iri ɗaya ne. Duk da cewa lafazin tahiya ɗin yana nan kashi wajen guda uku, kuma kowanne ya inganta daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya tsaye da yatsunsa haka ko yatsunsa haka, to yana ƙudurawa a zuciyarsa cewa Allah shi kaɗai ne. Ya yi daidai, shari'a ta zo da wannan. Wanda kuma aka samu yana kaɗa yatsa babbar da manuniya, to shi kuma fassararsa a zuciyarsa wannan guduma ce ta dukan shaiɗan.
Kowane yayi.
Kuna ji jama'a? Wanne ne ba ka so a ciki? To malamai sun yi bayanin wannan, yana nan a rubuce a littattafan shari'a, kuma fiƙihun nan da muke da yardar Allah, idan Allah ya bar mu da rai da lafiya, to sai mu zo gwanin gun.
Allah ya saka da alkhairi.
In mun kai risala ke. Allah taimake mu.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, a riƙa ba da himma kuma a riƙa fahimta. Ana da ƙoƙarin zuwa, to kuma a riƙa ƙoƙarin riƙe abin da ake yi. Kar mutum ya ta zuwa yana komawa amma baya riƙe abin da ake yi. Wannan matsala ce. Allah ya taimake mu. Misalati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka. Allah ka gafarta wa magabatanmu. Allah ka gafarta wa iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu. Ya Allah ka gafarta musu waɗanda suka rigaye mu. Musamman mu'assisin wannan ƙungiya jama'a ta da bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Ismail Ibn Zakariya, Allah ka gafarta masa. Gafarta wa iyayenmu, malamanmu da waɗanda suka rigaye mu kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka taimaki shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa da dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa da ƙasa. Allah ka karfafe su, ƙara musu lafiya, ƙara musu.